أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ƙaddara mana dawowa domin ci gaba da wannan darussa namu da muke gabatarwa cikin wannan shiri namu mai suna Halin Mutum Sabulun Wankansa, ta wannan tasha tamu mai albarka ta Sunna TV. Muna roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu. Muna cikin matashiyar magana wanda yake mana tsokaci akan makirce-makirce na maƙiya addinin Musulunci wajen lalata halaye da ɗabi'u na gari na addinin Musulunci, lura da cewa halaye da ɗabi'u ababai ne masu muhimmanci wanda su ne sinadarin ƙarfi da ci gaban musulmai. Ganin haka ya sa suka rakkaza wajen lalata aƙidu ko kuma ɗabi'u na addinin Musuluncin ko na musulmai, domin su ga sun samu daman karya Musulunci da musulmai. To, mun yi bayani akan hanyoyin da suke bi, ko mun fara, da haka yanzu saura mana guda ɗaya za mu ƙarasa kafin mu je ga matashiyar magana ta gaba. Wato shi ne ainihin amfani da waɗansu lalatattun malamai da sunan zamananci ko da sunan ilimi ko da sunan wani abu daban, wanda za su dinga ɗauko waɗansu masail na addinin Musulunci ɗin suna lalata su, suna nuna cewa wato ainihin abin nan ba haka suke ba, ya kamata a musu gyara. Dama sun riga sun tarbiyyantar da waɗansu daga cikin malaman Musulunci akan irin wannan fahimtar, sakamakon littattafai da suka rurrubuta, kuma suke ainihin abin nan wato sanya waɗannan littattafai a syllabus ɗin makarantu tun daga na ƙasa har zuwa jami'o'i, wanda idan mutum bai samu tarbiyya tun farko ta ilimi a gaban malamai ba, idan ya ci karo da waɗannan littattafa nasu na almustashriquna, wato orientalist, zai ɗauka cewa wani ilimi ne sabo ya samo wanda sauran malamai ba su da shi. Saboda haka sai ya dinga amfani da wannan, kamar yadda muka sani a nan ƙasar, akwai wanda suka fito suna condemning ɗin manyan kundayen hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Sahihul Bukhari, Irin su Sahihu Muslim, ta hanyar sukan wasu hadisai cewa sun ci mutuncin Manzon Allah, alhali su suke so su ci mutuncin Manzon Allah, da cewa wai maƙiya addinin Musulunci suna amfani da wa'innan hadisan wajen sukan addinin Musulunci, wajen sukan Annabi. To maƙiyinka kan dama ai dole ya nemi yanda zai soke ka. Idan mun ce don wannan ne zai sa mu yi watsi da wa'innan littattafan ko mu ciccire wasu hadisai a cikinsu, to ya za mu yi da wasu ayoyi kuma da wa'innan 'yan Orientalist ɗin suke sukansu cewa ya kamata a yi musu gyara? Ai akwai tayar ɗin da suke cewa kaman Suratu Tauba ya kamata gaba ɗayanta ma a cire ta daga cikin Alkur'ani, saboda babu abin da ke cikinta illa tashin hankali da rikici. Duniya kuma yanzu duniya tana da abin da take buƙata shine zaman lafiya da zaman tare da haƙuri da juna da mutunta addinin juna da aƙidar juna da fahimtar juna. Saboda haka wasu ƙasashen musulman tintinin har sun fara karɓan wannan fikirar, wanda wannan kuma idan mun ce don wannan ne za mu yi gyara wa hadisan Manzon Allah su Sahihul Bukhari, su Sahihul Muslim da sauransu, to kaga kenan shi ma Alƙur'anin, tunda akwai ayoyin da wa'yancan maƙiya Allah suka soka, shine sai mu ce su ma, shi ma Ƙur'anin mu cire wa'yannan ayoyin saboda sun ba da ƙofa ana sukan Musulunci ko ana sukan Annabi ko ana sukan Ƙur'ani da su. Kaga ba zai yiwu ba. To wannan duka rashin ganewa ne, rashin fahimta ne, da kuma rashin samun tarbiyya ta neman ilimi a gaban malamai. Allah Ta'ala ya mana muwafaka. Da haka irin wa'innan malaman suna nan suna ta lalata abubuwa da sunan da'awa, da sunan addini, alhali ba a sani ba ɓarna suke wa addinin Musulunci. Allah Ta'ala ya tsare mu, Allah ya kare mu daga sharrinsu da kaidinsu. To sai mu je min aqwali a'da'il Islami wal muslimina, kaɗan daga cikin maganganu na maƙiya addinin Musulunci da musulmai wanda suka faffaɗa, wanda suke nuna tsananin ƙiyayyansu ga wannan addini na Musulunci. Akwai wani wanda ake cewa Samuel Zuwaima, shugaba ne na 'yan missionaries a ƙasar Bahrain tun wajen ƙarni na farko-farkon ƙarni na 20 na miladiya. Sun yi wani taro wanda ake ce masa Mu'tamarul Qudusi at-Tabshiri, wato taron 'yan missionaries na ainihin abinan birnin Kudus, wanda wannan taro an yi shi ne a 1953, wato 1953, 1953 aka yi wannan ainihin abinan taro. A ciki wannan mutumin ya yi wa mabiyansa jawabi, ya yi dogon jawabi, amma za mu ɗauki mahallu shahid ne kawai a cikin jawabinsa. Yake cewa bayan ya gabatar da wani jawabinsa ya ce: "Walakin muhimmatu tabshiri allati nadabatkum duwalul masihiyyati lil qiyami biha fil biladil muhammadiyyati laysat hiya idkhalul muslimina fil masihiyyati." Yace amma aikin da ƙasashe mabiya addinin Kirista suka ainihin kwaɗaitar da ku ku tsayu da shi a garuruwa ko a ƙasashen da suke bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ƙasashen musulmai, ya ce laysat hiya idkhalul muslimina fil masihiyyati, ba shine ku shigar da musulmai cikin addinin Kiristanci ba ne ba, ba wai ku fidda musulmi daga Musulunci ku shigo da shi cikin addinin Kirista ba, ba wannan ne aikinku ba. Yace fa inna fi hadha hidayatul lahum, domin yi musu haka cikinsa akwai shiryarwa gare su, kaman an musu gata ne, wa takriman, sa'an nan kuma karramawa ne gare su. Ba wannan aka ce ku je ku yi ba.
Wa innama muhimmatukum an takhruju bil muslimi ko an tukhrijul muslima min al islami. Aikin da ƙasashenku mabiya addinin Kirista suka ɗora muku shine ku fitar da musulmi daga addinin Musuluncin, bayan ya fita kuma ku ƙyale shi hakan nan, liyusbiha makhluqan la silata lahu billah, domin ya wayi gari a matsayin wata halitta ce wanda ba ta da alaƙa da Allah. Wa bittali fala salata tarbutuhu bil akhlaqi, sai ya zama ba wata sallah da yake wanda za ta ƙulla alaƙa tsakaninsa da halaye nagari, allati ta'tamidu alaiha al'umamu fi hayatiha, wanda ainihin wato al'ummu suke dogaro akan wa'innan halaye nagari wajen ci gaban rayuwarsu. Wa bidhalika takununa antum bi amalikum hadha, da wannan ne za ku zama bisa wannan aiki naku tali'atal fathil isti'mari fil mamalikil islamiyya, sai ku zama kaman jagorori masu share fage wa mulkin mallaka a garuruwan ko a ƙasashen musulmai. Wa hadha ma qumtum bihi khilal al-a'wamil mi'ati salifa khaira qiyamin, wannan kuma shine abin da kuka tsayu da shi mafificin tsayuwa, wato ainihin a shekaru 100 da suka gabata. Wa hadha ma uhanni'ukum alaihi, wannan kuma shine abin da nake taya ku murna da shi. Wa tuhanni'ukum duwalul masihiyyatu wal masihiyyuna jami'an, kuma shine abin da wato ainihin ƙasashen Kiristanci da Kiristocin duniya gaba ɗaya suke taya ku ainihin abinan murna da shi, kulla tahni'a, dukkan ainihin abinan tayawa. Ma'ana dai abin da yake manufansu, suna ma ganin wai a fidda kai addinin Musulunci a shigar da kai Kiristanci, wannan mutuntawa ne gare ka, karramawa ne gare ka, an girmama ka ne. Abin da ya kamata a yi shine a raba ka da addinin Musulunci, sa'an nan kuma a ƙyale ka hakan nan ba tare da ainihin abin nan an sa ka wani addini ba. Ka wayi gari ka rabu da Allah, sa'an nan kuma a ainihin wato ƙyale ka hakan nan ba a sa ka kuma wata hanyar ba. To kaga kenan ma wannan yana gwada maka ashe ma ba manufa ta addininsu ba ne ba, ba wai su gina addininsu ba ne ba yasa suke wa'innan abubuwa na lalata ɗabi'un musulmai. A'a, kawai shine su raba ka da Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaka. Na biyu, akwai ya zo cikin Nashratul Mashriqil A'zam al-Masuni al-Faransi, shi ma wani taro ne da aka yi shi tun wajejen 1923. Su ma ga abin da suka faɗa, wanda daga cikinsu ya faɗa a taron, ya ce wa buguyatat tafriqi bainal fardi wa usratihi, don burin wato a raba tsakanin mutum da family ɗinsa da iyalinsa. Alaikum an tantazi'ul akhlaqa, to wajibi ne a kan ku ku tumɓuke halaye nagari min ususiha, daga tushensu. Li'annan nufusa tamilu ila qat'i rawabidil usrati wal iqtirabi min al umuri al muharrama, domin zukata suna da sha'awan karkata zuwa ga yanke alaƙa ta family da kuma kusantan al'amura na haram. Galibi zukata sun fi son ainihin abinan kusantan ababen da suke na haram, wanda wannan Manzon Allah ma ya tabbata ya ce mana jubilatil qulubu ko kuma hubisa abinan huffatin naru bishahawati wa huffatil jannatu bil makarihi. An kewaye aljanna da ababen da rai baya so, sannan wuta kuma an kewaye ta da abin da rai yake sha'awa da ababen sha'awa. So maimakon ka zauna cikin iyalanka, ka yi hira a cikinsu, ka ji damuwowinsu, Ka ilimantar da su, ka tarbiyyantar da su, sai a nuna maka fifikon ka je ka inda ake surutu da hiran banza, ka zauna a can. Shine ya ce li'annaha tufaddilu tharsarata fil maqahi alal qiyami bi tabi'atil usrati, domin zukata suna fifita majalisin surutu a wuraren shan shayi, a je a zauna a yi hira har 11 har 12. To suna fifita wannan akan ɗaukan ɗawainiyan iyalai. To da haka sai su dasa wa mutum irin wannan guba, ya bar gaba ɗaya tarbiyyan ‘'ya'yansa da iyalansa su lalace, kullum baya cikinsu, baya zama da su, yana can wajen hiran banza. A yi surutu, a yi raɗa, a yi annamimanci, a yi ƙarya, a haɗa gari, a zagi wannan, a zagi wancan. To wannan kaga shi ma ba wai wani abun kirki ne ake so a ɗora ka a kai ba, ana so a raba ka da addinin Allah, a raba ka da halaye na mutunci na dattako, a ɗora ka kan wani abun shirme na banza, ka bar gidanka gaba ɗaya ya lalace, ya tarwatse. Yanzu ku duba yadda ainihin abin ‘ya'yanmu suka kasance. Mafiya yawa abun banza da ake yi a gari, da kalare, da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, da ƙwatan wayoyin mutane, da jakakkunan mata a tituna da sauransu, in sun fita ko da dare ko da rana, za ka samu ‘ya'yanmu ne na musulmai, ba su a makarantar boko, ba su wajen sana'a, ba sa makarantar islamiyya, ba sa masallaci, ba sa zaurukan malamai don ɗaukan ilimi. Duk wani program da ake yi a addini ba za ka gansu a wurin ba, suna can dare da rana, banda wannan shirme da shiririta ba su da aikin yi. To duk wannan yana daga cikin irin wannan sharri. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaƙa. Mun kawo wannan ne a matsayin misali kawai, wa illa wayannan abubuwa suna nan da yawa, da haka za mu taƙaita a kan wannan. Allah Ta'ala ya yi mana muwafaƙa. Sannan bayan wannan kuma akwai abin da ake cewa da'awan cewa su halaye na gari wato bin nisba ne, ana danganta su ne zuwa ga yanayi ko wurin da mutum ya samu kansa a ciki. Zai iya yiwuwa kai da kake zaune a ainihin abinan arewacin Najeriya, to kai kake buƙatan halaye na gari. Wataƙila wanda yake can wajen Enugu ko wajen Anambra ko wajen Akwa Ibom ko kuma wajen ainihin abinan Rivers ko Cross River, shi bai da buƙatan wa'innan halaye saboda yanayinsa, mahallinsa da yake zaune, yankinsa da yake zaune ya sha bamban da naka, da haka kai ne a gunka kake buƙatan halaye na gari. Ta iya yiwuwa kai musulmi, kai kake buƙatan gaskiya da riƙon amana da cika alkawari, kai kake buƙatar rufe tsaraici. Ta iya yiwuwa wanda ba musulmi ba, shi wannan ɗin a gunsa ba wani abu ba ne ba. Wataƙila kai mace ta fita ba lulluɓe a wajenka kai musulmi, kai kake ganin cewa hakan ba daidai ba ne ba, amma ta iya yiwuwa a wani wuri can wanda ba na musulmai ba, to su wataƙila wannan wani ma abun burgewa ne a gare su, kamar yadda muke gani. Sannan kuma a musulman ma ta iya yiwuwa kai da kake da'awan bin sunna, to wataƙila kai kake buƙatar matarka da ‘yarka su yi lulluɓi in za su fita. Ta iya yiwuwa wasu kuma wanda ba wannan manhaji ko wannan tafarki suke bi ba, su a wurinsu wannan ba lallai ba ne ba. Ta iya yiwuwa a wajen ahlus sunna, shi yake ganin cuɗanya tsakanin maza da mata haramun ne shakuɗuwa a tsakaninsu. Ta iya yiwuwa a wajen ɗan shi'a shi yana ganin hakan daidai ne. To akwai wannan da'awar, ita ma ba wani abu ya sa aka zo da ita ba, illa iyaka a ɓata ainihin abinan addinin musuluncin, a nuna cewa mutum yana da dama ya yi amfani da shi abin da ya tashi a kai na ɗabi'a ko a yankin da ya tashi a kai, ya gina rayuwarsa bisa wannan. Ba lallai ne ya zama karantarwan addinin musulunci ya zama na duniya ne baki ɗaya, wanda kuma mun sani wannan Ba haka Allah Ta'ala ya ainihin saukar da addininsa ba. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa wa Annabi ya ce, "Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard." Ya ku mutane, ni manzon Allah ne izuwa gare ku baki ɗaya, ba a ware waɗansu mutane ba. Allah kuma ya sake cewa, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina." Ba mu aiko ka ba sai don ka zama rahama ga talikan duniya baki ɗaya. Sannan a wani wuri ce, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira." Ba mu aiko ka ba sai don ka zama mai gargaɗi da bishara ga dukkan mutanen duniya. Ka ga dokokin addinin Musulunci ba a yi su don wani yanki banda wani ba, ba a yi su don wani zamani banda wani zamanin ba, ba a yi su don wani jinsi na mutane banda su wane kaza ba, gaba ɗaya mutanen duniya ne. Kuma idan ka kalli tsarin addinin Musulunci a wajen halaye da ɗabi'u, za ka ga abu ne da ko kai ba musulmi ba ne ba kana buƙatansa. Waye ne baya buƙatan adalci a rayuwarsa? Komin kafircinsa, komin butulcinsa, komin taurin kansa, komin ainihin shaƙiyancinsa, yana buƙatan shi a masa adalci. Idan ko kai kana buƙatan a maka adalci, to ya kamata kai ma ka yi ma wani adalci. Komin kangarewan mutum, komin kafircinsa, ko ma wani addini yake da'awan bi, yana buƙatan a yi masa gaskiya cikin mu'amala. Bai son a cuce shi, bai son a masa ƙarya. Yana son a riƙe masa amana, kar a ha'ince shi. Yana son a cika masa alkawari, kar a yaudare shi. Yana son a mutunta shi, kar a ci mutuncinsa. Yana buƙatan a karrama shi, yana buƙatan wajen mu'amala kar a cuce shi. To wannan kuma shine abin da Musuluncin yake kira zuwa gare shi. Cewa mutane su rungumi adalci, su rungumi gaskiya, su daina zalunci, su daina ƙarya, su rungumi riƙon amana, su nisanci ha'inci, su rungumi cika alkawari, su nisanci ainihin abin nan wato yaudara, su rungumi kamun kai, su ainihin watsi da ainihin abin nan ballagaza, sa'an nan kuma su ainihin wato rungumi sakin fuska da haba-haba ga al'umma maimakon gimtse musu fuska da nuna musu girman kai. To ana buƙatan, a Musulunci yana buƙatan mutum ya zama mai tawali'u, mai ƙanƙan da kai, ba ya zama mai girman kai ba, ya zama mai tausayi, ba mai gallazawa ba. To waye ne bai buƙatan wannan? Wannan shine karantarwan addinin Musulunci. Kaga babu wani mutum a duniya wanda bai buƙatan wa'innan akhlaq ɗin. To kuma su ne akhlaq ɗin da Musulunci yake kiransu, yake kiran al'umma zuwa gare su. Amma sai aka nuna maka cewa a wannan a wajen kai musulmi ne, saboda haka a wajen wanda ba musulmi ba, ko ma wani addini yake buƙata, mai faɗin haka yana nuna shi ya rayu azzalumi, maƙaryaci, maras mutunci, maciyin amana, mayaudari, maha'inci kenan. Waye ne zai yadda wannan ya zama sifansa, ya zama halayensa? Ko kai ba musulmi ba ne ba, ba ka son a ainihin ka sifantu da wa'innan sifofi. Saboda haka dole ne mu gane cewa wannan da'awa da ake ainihin abin yi cewa halaye bin nisbati li fulanin ne duna fulanin, wannan ba gaskiya ba ne ba. Ko bin nisbati li mahalli kaza duna mahalli kaza, wannan ba gaskiya ba ne ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa al'umman mu su fahimci haka, su gane haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaƙa. Yau ma nan za mu ajiye wannan darasi, lura da cewa lokacinmu ya yi, da fatan abin da muka yi daidai Allah Ta'ala ya tara mu cikin ladansa, ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi na kurakurai kuma muna roƙon Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya yafe mana. Za mu dakata a nan da cewa, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.